الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Alhamis, daren Juma'a. Yau muna 19 ga watan Shawwal, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 17 ga watan huɗu shekara ta 2025. Wannan shine darasinmu na 13 a jeren giyan wannan littafi mai albarka, Utruk Atharan Qablar Rahil, wato ka bar wani gurbi a rayuwanka gabanin mutuwa ta riske ka, na babban malami Sheikh Saleh Al-Munajjid hafizahullahu ta'ala, wanda kuma shine darasinmu na farko bayan dawowa daga hutun azumin Ramadana da muka tafi. Kamar yadda muka sani, wannan darasi yana zuwa mana daga wannan masallaci da ke lamba 1 Ashir Road, a nan rukunin 'yan majalisu da ke cikin unguwar Dosa a cikin garin Kaduna da ke jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. Muna cikin gaba ta shida daga cikin misalai na ayyuka waɗanda amfaninsu yake wanzuwa har bayan ran mutum, wanda malai yake kawo mana. Bayan ya faɗa mana falalan ayyukan, sai fara kawo mana misalai na irin ayyukan da idan mutum ya aikata su, to wannan mutumi ko da gangan jikinsa ya mutu, amfaninsa baya yankewa a doron ƙasa. Bi ma'ana, ko da bai rayu a doron ƙasa, lada zai rinka zuwan masa yayin da yake kabarinsa. Shine gaba ta shida. A bugun hannuna ni dai shafi na 18 ne, ban san naku ko na nawa ba ne. Na'am, 18 daidai ne ko? Na'am. Mun shiga gaba ta shida ɗin har mun karanta hadithin da malam ya kawo. Za mu tashi gaban da ya ce wal nasihatu li a'immatil muslimin. To amma duba da yadda lokaci ya tsawaita, ba lallai ne za a iya riƙe abin da aka yi a baya na karatun ba. Da haka za mu koma kan gaban mu ɗauko shi daga farko, sai mu haɗe da abin da ya mana saura wanda lokaci ya tsai da mu a wancan karan, saboda ya zamto an samu cikakken darasi. Malam ya ce na gaba ta shida ita ce an-nasiha. An-nasiha, kamar yadda muka faɗa, shine isar da amfani zuwa ga waninka ta hanyar magana ko aiki. Sannan kuma ana nufin yin wa'azi ta hanyar sanar da mutum abin da bai sani ba ko faɗakar da shi abin da ya manta. To shine kawo hadisi ƙarƙashin wannan, ya ce an Tamimi Dari radiyallahu anhu, an karɓo daga sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Tamimu Dari, Allah ya ƙara yadda a gare shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce, addinin nasiha, addinin musulunci gaba ɗayansa nasiha ne, jan hankali ne da faɗakarwa. Ƙulna, sai muka ce Musa habba annabi sallallahu alaihi wasallama, liman ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan nasihan da wa'azin gawa ne ake yin sa? Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lillahi, na farko dai nasiha ne ga Allah, wa likitabihi, kuma nasiha ne ga littafin Allah, wa li rasulihi, nasiha ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa li a'immatil muslimin, kuma nasiha ne ga shugabannin musulmi, wa ammatihim, kuma haka nan nasiha ne ga gama garin musulmi waɗanda suke su ba malamai ba ne ba kuma shugabanni ba ne. Imamu Muslim ya rawaito wannan hadithi, hadisi mai lamba 55. To kaga wannan hadisin an barka da gundarin bakinsa ba za a fahimce shi ba. Mutum ba zai taɓa ya za a ce nasiha ga Allah me ake nufi?
Nasiha ga littafin Allah wanda Allah ce fihi hudan lil muttaqin, shi kanshi shiriya ne ga wanda suke masu tsoron Allah. To an ce nasiha gare shi, mai hakan yake nufi? Wannan zai tabbatar maka cewa ba yanda za a yi mutum ya fahimci addini sai ya san alkitabu was sunna. Akwai abin da Alƙur'ani shi yake fassara Alƙur'ani, akwai abin da kuma sunna ita take fassara Alƙur'ani, akwai da kuma sunna ita ke fassara kanta da kanta. Wannan yana daga ciki. To shine sai malam ya ce bayan ya kawo wannan hadithi, ya ce ƙala Ibn Hajar, Ibn Hajar Allah ji kansa da rahama ya ce, wa hadha hadith, kun ga wannan hadisi da muka karanta, min al ahadith, yana da cikin hadisai waɗanda allati qila fiha, malamai suka yi magana dangane da wannan hadisin, kuma abin da suka faɗa cewa suka yi innaha ahadu arba'id din, wannan hadithi yana cikin hadisai guda huɗu wanda musulunci ya gina a kansu, shine arba'id din. Wannan hadisin kamar idan an ce akwai turaku guda huɗu da suka riƙe musulunci, to wannan hadisin turke ne guda ɗaya. In ka raba addini gida huɗu, to wannan hadisin ya isa ya ci kashi 1 bisa 4 saboda matsayinsa da darajansa da kuma ganin cewa idan ka fahimci abin da ke cikinsa ka yi aiki da shi, to mutum ya samu dukkan daman da zai iya shiga aljanna. Hakanan ko mutum ya samu daman da zai nisanci dukkan azaban Allah. To kaga wannan ko ba ƙaramin al'amari ba ne. Bayan Ibn Hajar Allah ya masa rahama ya faɗi wannan, malai cewa ƙalan Nawawi, shi ko Imamun Nawawi Allah ya ji kansa da rahama da ya zo kan hadisin cewa ya haza hadithun azimu sha'an. Wannan hadisi da muka karanta na Tamimu Dari, wanda annabi sallallahu alaihi ya ce addini nasiha ne, aka tambaye shi ga wane, ya ce ga Allah da littafinsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da shugabannin musulmi daga magarinsu. Ya ce wannan hadisi ne da yake da girman sha'ani a cikin musulunci. Ma'ana in ka kalli abin da ake nufi da shi kuma ka fahimta, to za ka gane girman shi fa ba na nan kusa ba ne. Wa alaihi madarul islam, kuma akan wannan hadisin ne ma gaba ɗaya musulunci yake juyawa. Kun ga shi Ibn Hajar ya ce 1 bisa 4 na addini wannan hadisin ya ɗauke kashi 1 bisa 4. To shi Imamun Nawawi cewa yi ma ai addinin gaba ɗayansa akan wannan ya tsaya. Kuma in ka buɗa za ka fahimci haka ɗin, saboda na farko an ce lillahi, alaƙanka da mahaliccinka ake magana. Me ake so ka yi ma Allah wanda idan ka yi ka sauke haƙƙin da Allah ya ɗora maka, shine lillahi. Za mu ji me ake nufi da shi a gaba. Wal kitabihi, to sannan kuma saƙon da Allah ya aiko maka dalilin halittanka nawa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ba za ka iya fahimtar me yake so ba sai ta hanyar saƙon da ya aiko na littafi na wahayin da ya yi. Haka ne ko ba haka ba ne? Sannan na uku, wali rasulihi, ko an saukar da littafin ba za ka iya samun shiriya ba sai ka san jagoran da aka ba saƙon ya ce ga yanda za a yi kuma kai yanda ya ce a yi ɗin. Kun ga yanzu a ciki akwai fita haƙƙin Allah, akwai fita haƙƙin nauyin da Allah ya ɗora maka tsakaninka da shi na bauta, wal kitabihi, akwai haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wali rasulihi. To sannan baya ga wannan dole za ka rayu da sauran jama'a, da su za ka yi bauta, da su za ka yi mu'amala, za ka yi aure a cikinsu, za ka koyi ilimi a cikinsu, za ka yi kaza, za ka yi cinikayya ta kasuwa. To su ma akwai hulɗa tsakaninka da waɗanda suke su za su sa doka a rayuwa, su ce a yi kaza, su jagoranci kaza ko su hana kaza. Su ne shugabanni, shine a imma ɗin shugabanni wanda za mu ji su ne malamai da kuma jagorori. Sannan baya ga su akwai kuma wanda kai ɗin ta yiwu wasu za su zauna a ƙarƙashinka ko kai cakuɗe ɗaya kai mu'amala da wasu, kamar haƙƙin maƙwabtaka, kamar haƙƙin auratayya. Dai Allah na iya baka dama a sa mace ta zauna a ƙarƙashinka. Yanzu ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, yanzu kaga kai ne shugaban, ya nuna akwai wasu da za su zauna a ƙasanka, shine ammatihim, wanda babu wani nauyi a kansu. To kaga in ka kalli hadisin zaka gane lalle an cike komai a nan an gama, saboda a ciki akwai maganan haƙƙin Allah, Akwai maganan littafin Allah, akwai haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai na shugabanni, ko kai ne shugaban ko kai ake shugabanta, sannan akwai na gama garin mutane. To me ya rage? An cike ko ina. Shi yasa Imamun Nawawi ya ce to shi wannan hadisin ma ai wa alaihi madarul Islam, a kan shi musulunci gaba ɗaya yake tsaye. Duk inda za ka yi musulunci ka je ka dawo, ba za ka fita ɗaya da kai mu'amala da ɗaya daga cikin waɗannan abu da muka faɗa ba. Ko dai a ce wannan alaƙa ce ta kai da Allah, ba wanda ya ya shiga, kamar sallah, Allah kaɗai kake masalla. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, hafizu ala salawat. Wannan kaga ba wanda ya shiga tsakaninka da Allah, wannan kai da shi ne. Akwai inda alaƙa ne da littafin Allah, akwai inda duka waɗannan. To shine har ya ƙarin haske ke cewa wa amma ma qalahu jama'atun min ulama, amma kaga dangane da abin da wasu daga cikin tarayyan malamai suke faɗa, suke cewa annahu ahadu arba'il islam, cewa wannan hadisi ɗaya ne daga cikin hadisai huɗu wanda musulunci ke juyawa a kansu. Kaga shine maganan Ibn Hajar da muka wuto a baya, ya ce malaman da suka faɗi irin wannan, ai ahadul ahadithul arbi'a, suna nufin ɗaya ne daga cikin hadisai guda huɗu allati tajma umural islam, wanda suke tattara al'amuran musulunci gaba ɗaya. Ya ce falaisa kama qalu, abin fa ba kaman yadda suke faɗa ba ne, ya wuce tunanin yadda suka siffanta shi da cewa wai ɗaya ne daga cikin huɗu. Ya ce bal, a maimakon haka, almadaru ala hadha wahdahu, musuluncin nan gaba ɗaya ya gini akan wannan hadisin shi kaɗai, ba ɗaya ne bisa huɗu ba, ya cinye duka fagen. Sauran su ma ukun da suke tunani, bi ma'ana in ka duba za ka ga sun shigo cikin wannan guda ɗayan, ba wai yana kore sauran ukun da suke ishara gare shi ba ne. Imamun Nawawi ya ce wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Wannan idan ka duba sharhun Nawawi wanda ya ma littafin Sahihu Muslim, mujalladi na 2, hadisi na 37, za ka ga wannan bayani na Imamun Nawawi a cikinta. To yanzu a nan mun samu abu biyu. Abu na farko, mun ji hadisin addinin nasiha, kuma mun ji cewa nasiha ga Allah har zuwa ƙarshe. Sannan mun ji girma da nauyin hadisin a wurin malamai. Me ya rage? Saura mu fahimci hadisin daƙin daƙin ɗinsa. Menene ma'anar nasiha ga Allah? Menene ma'anar nasiha ga littafin Allah? Menene ma'anar nasiha ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Dan kar har mu shiga ɗimuwa mu kasa fahimtar hadisin, mu je mu sa shi a wurin da bai dace da shi ba, kamar yadda Mu'tazila suke yi da sauran wanda suke firaqud dalla, wanda suka bi hanya ta bata, ko kuma mu shiga cikin waɗanda suke kore hadisin gaba ɗaya, shi ma kuskure ne. Ina fata mun fahimci wannan. To ga bayanin dan mu fahimci hadisin yadda Allah da manzansa suke so a fahimta. Na farko malam ya ce, kun san hadisin ya ce da Tamimu Dari ya ce liman qala, sai Annabi sallallahu alaihi ya ce da shi mene? Lillahi, ga Allah. To shine sai ɗauko na farkon ya ce wan nasihatu lillahi. Abinda ake nufi da nasiha ga Allah shine abin da idan ka aika, ma'ana abin da idan ka aikata ka sauke nauyin abinda ake nufi da cewa lillahi, shine wasfuhu, ka siffanta Allah Maɗaukakin sarki bima huwa ahlul lahu, da abin da ya dace da shi. Allah ta'ala duk abin da ya ce yana da shi, ka yarda yana da shi, ka yi imani da shi, ka tafi akan abin da ya ce shi ne. Kada ka yi a takyif cewa ya abin yake. Allah ta'ala ce yadullahi fawqa aidihim, ko ya nuna cewa Allah yana da hannu. Mun yi imani Allah ta'ala yana da hannu, ya yake ba mu sani ba. To mu tsaya mu bincika, ba a bautar da mu da wannan ba. Ba wani abu na lada da zaka samu don ka tsaya bincike akan wannan, in banda ma ka kidimar da kanka kasa fahimta, saboda laisa ka mithlihi shay, ba abin da ya kama da Allah ta'ala. Sai dai mun sani duk abin da ya siffanta kansa da shi siffa ce ta kamala na Allah da ya keɓanta da shi. Sannan kuma ka siffanta shi da abin da ya dace da shi. Ba a siffanta Allah saboda kawai mutum yana da azancin magana ko saboda yana da ilimi ya gwanance a larabci ya ƙirƙiri suna ko siffa ya jingina wa Allah. Ba a yin wannan. Dukkanin siffan da za a siffanta wa Allah subhanahu wa ta'ala babu makawa sai dai ya zo a cikin Alkur'ani ko ya zo a cikin ingantaccen hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu hanya ta uku Da ake siffanta Allah ko a sanya masa suna in ba ta wannan hanyar ba. Ina fata mun fahimci wannan. Ba kamar fiqihu ba ne a ce akwai ijtihadi, akwai kiyasi, akwai kaza. Shi babin tauhidi ba a masa wannan, wahayi ne kai tsaye yake jagoranci. Masdarin bautar da mutane wahayi ne. Maɓuɓɓugan inda ake sa mutane su bi Allah, ba makawa dole sai akwai dalili na wahayi. Ku fahimce ni. Yanzu me muka idar a nan muka zauna muke karatu? Na'am, sallah. Wa ya ce mi? A ina muka ji? Ƙur'ani. Hafizu ala salawat, inna salata kanat ala mu'mina kitaban mawquta, wa aqimis salata li dhikri. Duk Allah ya faɗi wannan ko? Duk waɗannan abubuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mi sallah sun zo a cikin Alƙur'ani. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wani mutum ba mutumin ƙauye ɗan uwanmu ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yaushe ne lokutan sallah? Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce da shi, ka zauna tare da mu sai na ce ka koma garinku. Ka zauna tare da mu. Ya zauna, sai manzo Allah sallallahu alaihi rinka umurtan Bilal bin Rabah radiyallahu anhu yana kiran sallah a farkon lokaci. Da lokaci ya shiga sai ce mai kira a ranar farko kenan. Duka salloli biyar din ranar farko din sai annabi sallallahu alaihi ya rinka yin sallah a farko, da lokaci ya shiga da yi sallah, da lokaci ya shiga da yi sallah, sai da aka yi duka biyar din. Gobe kuma da ta zo washe gari sai ya umurci Bilal ya rinka jinkirta kiran sallan sai lokaci na ƙarshe na yin sallah. Misali, jiya ya umarci Bilal bin Rabah ya kira sallan azahar ƙarfe 12 da minti 40. Gobe sai aka ga ya bashi sai da ya kai kusan ƙarfe 2 da wani abu ya ce ya kira. Da aka gama na goben sai ya ce, ina bawan Allah nan mai tambayar lokutan sallah? Ya ce gani. Ya ce to waɗannan su ne lokutan da mala'ika Jibril ya zo ya gaya mu. Ai bi ma'ana ga lokacin shiga, ga lokacin fitansu, a wannan tsakanin su ne lokutan da aka yadda ku yi sallah. To kaga wannan bauta ce, shi yasa wahayi ya zo ya tabbatar da ita. To kamar haka siffanta Allah subhanahu wa ta'ala, ba a siffanta Allah da kowane irin siffa don kawai mutum yana da zalaka, yana da kaifin basira, yana iya kirkira da larabci ko da wani yare din ya siffanta Allah da wani abu, ba a yi. Sai dai abin da Allah ta'ala ce yana da shi shikenan. Yanzu mun ji ayan da ta ce yana da hannu ko? Akwai kuma ayan da ya faɗi yana da idanuwa, ce tajri bi a'yunina jaza'an liman kana kufir. Sannan a wani wurin ya ce ran alkiyama idan aka zo aka zuba wuta har a gama zuba wanda za su shiga a wuta, a gama zubawa wuta ba za ta cika ba. Kuma ya faɗa a ƙur'ani ya ce yau mana ƙuli li jahannama halim tala'ati, sai ta ce me? Hal min mazid. Allah zai ce kin cika? Ta ce inda saura akwai space, zubo su zanci, ba dai sun saba maka ba, zubo su, ina da yanda zan yi da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce har sai Allah madaukakin sarki ya ɗaura diddigensa akan wuta, ya ɗaura ƙafansa, sannan sai ta ce kat kat bi rabbi, tana rantsuwa da Allah cewa ta cika yanzu ba sauran macika, Allah ya hana kuma a wani azaba. To sai ne tabbatar da Allah ta'ala yana da asalin kafafuwa da yake abin nan, amma ya suke ba mu sani ba. Mun yarda akwai su saboda ya ce akwai su, kuma annabinsa ya ce akwai, ko mun yi imani da haka, kuma ba za mu tsaya tambaya sai mun san ya suke ba. Sannan yawaita tambaya akai ma shi kansa bid'a ne, dan ba abotar da mu da wannan ba, sai mu ce kirkiri wani abu wanda ba shi ba. Jama'a muna tare? To shine malai ce wasfuhu bima huwa ahlul lahu, ka siffanta Allah subhanahu wa ta'ala da abin da ya dace da shi. Wal khudu'u lahu, sannan ka kankan da kai ga Allah maɗaukin sarki zahiran, a sarari, a zahiri, a fili. Kamar yadda mun shigo masallaci mun yi sallah, duk wanda ya gan ma'ana ya san ba kuɗi ake rabawa ko me muka zo yi, muna fata ne Allah ya gafarta laifukan mu ya amshi daidan mu. Shine abin da ya zaunar da mu ana, shi shigo da mu ɗakin Allah, shi yasa muke azumi, shi yasa muke ba da zakka, shi yasa muke zuwa aikin hajji. Ina fata mun gane waɗannan. To zahiran, a sarari, duk abin da idan ka yi a fili za a gane kai musulmi ne kuma ka bi Allah, to ana so ka yi wannan abu, ana so ka yi wannan. Akwai wurin da ma idan aka zo ba a so ka yi shi a ɓoye. Ibada galibi ana so ka yi ta ne a ɓoye saboda ikhlasi, tattalin yinka domin Allah, kada ya zamto kana yawan bayyanawa Ko kana bayyanawa kada a rushe maka aiki. Amma akwai ibadar da idan baka yi ta ma a sarari ba, sai mutum ya zama abin zargi har a wurin muminai. Kamar misalin zakka. Kamar misalin zakka, wani na iya munana maka zato, alhalin kila kana fitar da zakka. Fitarwanka ya a san ka fitar ba aibi ba ne. Yadda ka zo masallaci ka haɗa sahu aka ganka kana sallah, ayan da ta halasta ta wajabta maka sallah ita ta wajabta maka zakka. Da haka shi ma ka fitar, ka samu bara'atu dhimma, ka fita daga zargi na 'yan uwanka da muna na zato. Ba laifi ba ne in an san cewa ka fitar da zakka, ba wani aibi ba ne wannan. Sannan wanda baya yi, ka zaburar da shi ya san ana yi, shi ma ya ƙara dagewa kada ya je lahira da haƙƙin talakawa a wuyansa. To shine a nan sai malai cewa batinan, da kuma wanda ya ɓoyu, shine abin da yake cikin zukatanmu, kamar yarda da Allah samuwansa, yadda da mutuwa, yadda da tambayan kabari, yadda da za a je watso littafai, yadda da akwai hawa siraɗi a tsallake wuta, yadda da akwai wuta da aljanna ɗin su ma kansu. Wal jannatu haqq. Haka annabi sallallahu alaihi idan ya tashi sallan dare yake faɗa a cikin du'aul istiftah, addu'ansa ta buɗe sallah, yakan ce wal jannatu haqqun wan naru haqqun. Ya manzo Allah, ya Allah ta'ala, na yadda aljanna gaske ne akwai ta, wuta ma na yadda gaske ne akwai ta. Bi ma'ana zan yi aikin da zan nemi aljanna, ka tausaya ka sa ni aljanna. Zan yi aikin da zan tsira daga wuta, ka taimake ni ka kuɓutar da ni ya Allah. To wannan kaga batin a zuci ne. In wani a ran shi yanzu yana ji bai da Allah ba, ba za ka iya ganewa ba. To shi yasa ake so ka haɗa duka biyun, ka yi a fili sannan kuma ka yadda a zuci. Allah ya taimake mu. To daga cikin dai har yanzu ka manta nasiha ne ga Allah. Ya ce warraghbatu fi mahabihi, sannan ka zanto mai tsananin kwaɗayi a cikin abin da Allah yake so. Ya za a yi a gane kana kwaɗayin abin da Allah yake so? Malai ce a sarari yake, bi fi'li ta'atihi, shine aga kana masa biyayya. In aka ce ta'a shine ya ce a zo a yi sallah ka yi sallah, ya ce kar a yi zina ba ka yi zina ba, ya ce kar a sha kayan maye ba ka sha, shikenan kai masa da'a. Ya ce ka yadda da annabinsa, ka yadda da shi, ka bi shi, ka bi shi, ka gama naka. To shi ne ma'anan da'a, yan uwa. Warrahbatu, sannan mutum ya zamto yana da tsoro da razana a zuci, min masakhatihi, a cikin duk abin da ke fusata Allah madaukakin sarki. Kamar mene? Kamar shirka. Kamar shirka, jin cewa Allah yana da ɗa, ko wani ya mallaki arziki irin arzikin Allah, ko wani yana ba da haihuwa kamar yadda Allah ke badawa, ko wani yana da addu'a da kun faya kun, in ya ce za ka yi mulki shikenan sai ka zama ba wanda ya isa. Wannan duk ƙarya ce, duk ƙarya ce. Ban taɓa manta kai shekara 20 da wani abu na hau mota daga jihar Kano zan taho gida, motar haya ne. Sai direban ana talla wani ɗan siyasa, har yanzu yana nan, ba sai mun faɗi sunan shi ba. Ana tallata wani ɗan siyasa cewa kaza kaza, sai suna irin rali ne ake cewa ko a taru ai gangamin nan. Sai ya ga hoton wani sai ce akwai wani boka a wuri kaza, wallahi tallahi duk hoton ɗan siyasan da aka kai inda ya sa wani alƙalami a wuta ya zana, to wannan ɗan siyasan ya faɗi ya gama. Kuma an kai hoton wane, kuma wallahi tallahi wane ba zai ci zaɓe ba. Haka ya dinga rantsuwa. Na ce bawa Allah, kai ka san gaibu ne? Ce malam, na gaya maka wallahi ba zai ci ba, ai akwai wane mai addu'a na kaza da kaza. An halaka shi, an ruɗa mai tunani malam. Ƙarshe to lokacin ba wayoyi hakan nan da kaza sauransu, balle ko an shi wayan shi ko kaza. Wallahi malam, tashin farko aka zubar da shi, bai ci ba, bai ci ba. Da sai buga mai wayan ce to ya aka yi ka rantse yanzu, kai rantsuwa da Allah, kai ka leƙa ne ka san gaibu? Baka sani ba, baka sani ba. To don haka nan duk abin da Allah ya ce baya so, kar ka shiga ma Allah huruminsa, iyakan Allah. Ala inna li kulli malikin hima, ala inna himallahi maharimu. A kowane sarki yana da iyakansa, yana da no-go areansa. Duk mutumin da ke da mulki a ban ƙasa, ka gwada jayayya da mulkinsa, ina tabbatar maka sai dai in bayan da ya iya zai ƙyale ka, sai dai in bayan da ya iya. To hakan nan Allah ya fi ɗan adam kishi akan wannan, saboda mulkin duniya Allah ke ba da, tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Amma na Allah fa, shi Allah subhanahu wataala shi ya mallaki mulkin gaba ɗayansa, izzan gaba ɗaya nasa ne. Man kana yuridu al-izza falillahi al-izzatu jami'a ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal amalu salihu yarfa'u. To shine sai malam ya ce Ya kamar mai tambaya ce, to ya za a yi mutum ya tsorata da nisanci abin da Allah ke fushi da shi? Ya ce abu ne a sarari, gashi nan cikin sauƙi. Bitarki ma'asiyatihi, ka bar duk abin da yake saban Allah ne, ka kyala abin da yake saban Allah ne. Wal jihad, kuma ka yi ƙoƙari, ka yi fafutuka, fi radil asina ilaihi, wurin ganin duk wanda ke saba ma Allah, kai ka zama sanadiyan da zai kyala saban ya koma wurin Allah. Ma'ana ka zamto bayan kai ka shiryu, kai ƙoƙarin ƙwato waɗanda shi ɗaya ribace su, su ma su koma zuwa ga Ubangiji. To yanzu mun ji haƙƙin Allah ko? Saura haƙƙi na biyu shine wan nasihatu li kitabillahi. Dama a can ya ce wa likitabihi, mun tuna ko? To nasiha ga littafin Allah, malam ya ce shine ta'allimuhu, koyansa, koyan alƙur'ani. Kar ka zauna baka koyan alƙur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce iqra'ul qur'an, ku rinka karanta alqur'ani, fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabi, domin zai zo ranar alkiyama zai ceci ma'abotansa daga wuta zuwa aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi ce da azumi da qur'ani za su yi ceto a filin alkiyama. Ya Allah, dan tsarkin sunayenka, Allah ka ji kanmu ka sa muna cikin wanda za su cece su. Za su zo, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce azumi zai ce ya Allah, na hana shi ci, na hana shi sha, alhalin yana da wadatan da zai iya ci zai iya sha, amma saboda tsoronka gashi ba mai ganin shi, amma bai ci ba bai sha ba. Ya Allah ka taimake ni ka bani dama in ƙwace shi a yau, in nuna masa abin da ya yi, ni azumi gata ne gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce sai a ce azumi yayi ceto. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna fil jannati babun yuqalu lahu ar-rayyan. Ma'anan ar-rayyan shine wanda ya sha ruwa ya koshi ba zai ƙara jin kishi ba. To akwai kofan kosassu wanda in wannan kofan ba masu shiga aljanna ta wannan kofan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce illa sa'imun, sai masu azumi. Haka Allah zai sa mala'iku su yi ta shela, aina sa'imun, ina masu yawan azumi musamman na nafila, ku zo yau ga ranan ku, Allah zai karrama ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba wanda ya sai shiga aljanna ta wannan ƙofa in baya yawan azumi. Ya ce kuma suna shiga za a rufe kofan. Allah kai mana gamdakatar mu samu shiga cikin su. To kun ga wannan shine ta'allumuhu, ka koyi alqur'ani. Dan a can ya ce qur'ani ne, ce na hana shi bacci. Duk wanda ka gan shi da qur'ani sai da ya wahala. Ba wanda zai samu qur'ani bai wahala ba, babu shi, sai ka wahala. In ka san kana son littafin Allah to ka yarda za ka yi gurmusu, za ka ji babu daɗi, za ka ba da lokacinka, za ka daddage ka yi ka koma. In ka san ba za ka iya wannan ba to ka haƙura, ka san ƙur'ani kan baka ciki, baka ciki. To amma sai dai abin da ke da daɗi shine idan mutum kuma ya dage ɗin, ba wanda ya taɓa dagewa Allah bai bashi kaso a ciki ba. Shine abin da Allah bai rowansa, ilimi. Sannan kuma Allah subhanahu ta'ala ma a bisa harshen nan sallallahu alaihi nuna cewa wanda ma ke koyan Qur'ani yake shan wahala, Allah ya ce a gaya mai ba asara yake yi ba, ko bai iyan ba, Allah ya ce da wahalan da haruffan duk na bashi ladansu. Haka ya faɗa, almahiru bil Qur'an ma'a safaratil kiramil barara. Haka annabi sallallahu alaihi ya faɗa. Duk wanda ya iya Qur'ani ya goge ya iya Qur'ani sosai, to ra alkiyama za a tashe shi tare da mala'ikun da suka riƙe Qur'ani tsawon shekara 23, ana sauke shi sannan a hankali, wanda Allah ya faɗe cikin surata Abasa ya ce bi aidi safara kiramin barara. To sai ce wallazi yaqra'uhu, wanda ko ke karanta shi, wa yatata'u fihi, yana inda inda da ƙyar yake ta da wasali, yayi ya ɓace mai a tisa, ya manta, yayi ka dawoyi, yayi kuskure a gyara. Wa huwa alaihi shaqun, annabi sallallahu alaihi ce kuma yana bashi wahala, aya ɗaya sai kwana 3 kafin ya iya karanta ta ba haddanta ba. Manzo Allah sallallahu alaihi ce shi ma ba asara yayi ba. Allah ya ce a gaya mishi falahu ajran, yana da lada biyu. Menene lada biyu? Wannan wahalan da yake koyon Qur'anin, Allah ya siya wahalan, zai biya shi da aljanna. Sannan duk harafin da yake inda indan faɗin, duk harafin ɗaya ko da kuskure ya faɗa aka gyara, Allah zai ba shi ladan wannan harafin da yake koya a ciki. Shi yasa ba abin da babu asara ciki in banda karatun Qur'ani da tsayi da sallah da ciyar da dukiya. Haka Allah ta'ala ya faɗa, innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, ƙarshe ce yarjuna tijaratan lan tabur. Su ne suke kasuwancin da babu faɗuwa. Allah sanya mu cikin su dan tsarkin sunayenka. To nasiha ga littafin Allah, ka rinka koyan littafin.
Idan mutum bai iya ba, duk wanda ke da girman kai kuma ba zai taɓa yin ilimi ba, sai dai ya mutu da jahilci. Na biyu, wa ta'limihi, da koyar da shi. Nasiha ga littafin Allah, idan kai ka iya ka koyar. Hadithin Imam Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi ce khairukum man ta'allama alquran wa 'allamahu. Mafi alkhairi a cikin ku, ku al'ummata, daga ranar da na faɗi wannan hadithi har a tashi alkiyama, wanda ya fi kowa alkhairi shine wanda ya tashi ya koyi alkur'ani, bayan ya iya kuma ya ci gaba da koyar da shi a doron ƙasa. Jama'a, muna tare? To wannan shine. Sannan sai ce wa iqamatu hurufuhu fi tilawati, da kuma tsaida haruffansa a yayin karanta shi. Ka koyi yadda ake faɗi. Wani kaji yadda yake slants a turanci sai ka gudu, ka ce wai asalin shi dama dan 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 wane ne? An ce kom, ya ce kam ake cewa. Ka gane sai ka yi wani gunna da ikhfa'i da wani kamar iqlabi sannan zai fita. Amma kana jefa shi alqur'ani sai ka ya ce warar rarin rarin kuma. Aba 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 senior, aba ai an buga ka tara certificate din boko, ya lamuna zahiran min alhayatid duniya, amma wasiƙar Allah baka iya karantawa ba. Kuma haka na wani dariya wai bai waye ba, bai boko ba, bai san kaza ba, saboda pronunciation ma yana masa wahala. Ai gara shi aran ma ne gangaren malam, ya san Qur'ani, ya iya Qur'ani. To kai kuma fa, kai ma din ilimin ka yana da amfani, kai ma ilimin ka addini yana son shi, kai ma ilimin ka abun so ne, amma dahir din shine littafin Allah. Kakkai da baka da littafin Allah, kai iya ƙoƙarin ka ka nema littafin Allah, Allah kuma ya bamu. Wa tahriru fil kitabati, da kuma tantance ta a cikin abin da yake na rubutawa, ya zamto a rubuta shi, kada a wayi gari Qur'anin ya bace a doron ƙasa, ba a iya asalin samun wanda za a karanta. Wa tafahumi ma'anihi, ana wannan ya ce ma'aniyatin, ya sa ta'un a jiki, ban san ko naku haka bane, kuskure ne na kwamfuta, ma'anihi ne, ha babba ne, da kuma ƙoƙarin fahimtar ma'anonin Alƙur'ani. Malai ce wa hifdhu hududihi, idan duk an gama koyon karatun da koyarwa, to tsuguna bata ƙare ba har sai an kiyaye iyakokin Alƙur'anin, abin da ya ce kar ayi kar ayi. Wal amalu bima fihi, da kuma aiki da abin da Alƙur'anin yake ciki, ko mun sauƙi ko mun wahala. Ballantana ma Allah bai taɓa zuwa da abin da yake wahala ba. Idan ka duba wani abin ka ga yana baka wahala a duniya, za ka ga ya nisanta ka da wahalar lahira ne. Yanzu mun gama Ramadan ko mun yi azumi a cikin zafin rana, an ji kishin ruwa mai yawa a wannan Ramadana din. To yanzu mun sha wahala ne? A'a, ba wahala ba ne, saboda ya kubutar da mu ne daga azaban jahannama. Eh, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ba ni ba sarki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da yayi azumi na rana ɗaya, Allah ta'ala zai nisanta fuskansa daga gidan wuta tsafiyar shekara 70. Shekara 70. Sannan Allah ta'ala ya ce duk aikin da dan adam zai, na faɗi ladan da zan biya, banda azumi. Ya ce azumi na wane ni zan biya. Ko federal government ne ta ce a baka open check za ku haɗu, kai ka san sai ka yi kuka an ka ga wani alert ko liman. To balantana Allah ta subhanahu wa ta'ala. Kyautan Allah ai ba nan kusa bane, ba nan kusa bane. Sannan kuma mun haƙura mun yi azumi cikin zafi, kuma za mu ci gaba matuƙar Allah ya kaddara mana insha Allah. Shine mun ji Allah ta'ala yana cewa qul naru jahannama ashaddu harra, wutar jahannama ta fi tsananin zafi, mu kuma ba ma son jahannama. Saboda haka duk kishin ruwan da za mu sha wasan yara ne tunda mun kubuta daga jahannama. Jama'a, muna tare? Yawwa, idan wani na ziga ka akwai wahala addini, ka tuna ba wahalan da ya kai shiga wuta, ba wahalan da ya kai shiga wuta. Duk wani na maka gori da ni'imar duniya, ka tuna ni'imar aljanna ta fi tasa da yake ciki. Shikenan sai ka zauna lafiya. Ya Allah, ka sa mu cikin bayinka na ƙwarai. To shine sai malam ya kawo anan ya ce wa zabbu tahriful mubtilina anhu, sannan kuma da bayar da kariya na masu karkatarwa da yin barna, ga ba da kariya ga kore su zuwa ga wanda suke kawo barna da karkatar da ma'ana na Alkur'ani din. Mutum ya ce maka wai ba hadisi, shi dan Qur'ani ne zalla. Kaga wannan tashi rashin hankali ne, tsabar rashin hankali first class kenan. Idan ya faɗa ma wannan, ka ce bari buga ma malam waya, a'a, ba ka ɓata lokacinka. Ka ce wane ito, amma ko ka yi imani da Ƙur'anin? Wanne ne Ƙur'anin da kake amfani da shi?
Wannan mai daga Bismillahir rahmanir rahim, alif lamin har zuwa minal jinnati wan nasi, dole zai ce maka eh, inda yana cikin jingina kanshi da addinin. Sai ka ce, to dan Allah, yaushe aka yi maka wahayin wannan littafin? Waye maka wahayi? Dole ce a koya na yi, ko a makaranta ko mahaifina. Waye koya maka? Wane shi waye koya mai? Dole ka bi isnadi, ka bi hadisi, sannan ka yadda wannan Qur'ani. Ba ka da zaɓi, sai ka bi hadisi sannan ka samu Qur'ani. To sai wani ya zo ya ce a'a gashi kuma ga sunan suna ta da'awa, suna ta tayi har a nan cikin garin Kaduna, ga sunan yan Kala Kato, yan Kala Kato. Za ka ji fassara malam yadda ka san an datsa dawa, wai wa minha ja'ir, sai ce wa da wannan ja'iran keke. Haba, haba malam, wannan akwai wasan yara ma. Ai wannan ne ƙarshen wasan yara, ba addini ba. Wannan raina Allah ne da addininsa. To Allah ka shiryar da mu. To sai gaba na gaba, malam ce wal nasihati li rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Abinda ake nufi da nasiha ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi, wanda shine gaba na uku, mala ya ce abu na farko shine ta'zimuhu, ka girmama shi. Duk duniya ba wanda ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam girma ciki da bai. Saboda haka duk abin da ya ce haka za a yi, hakan za a yi kawai. In ya ce ba haka za a yi ba, kawai ba haka za a yi ba. Ka ji cewa ba wanda ya kai maka shi a ranka, ba wanda kake ƙauna kaman shi. Kuma ka tuna cewa in har wani zai maka wani abu ta alfarma, bai kai wanda Allah ya kaddara annabi sallallahu alaihi maka ba a doron ƙasa. Shi ne fa Allah ya bashi abin da ya zo ya bambanta mu daga dabbobi malam. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Muna ana bakin gaba na wuta, ana shirka wa Allah, ya zo ya ce a zo a bi Allah kaɗai tashi da bauta. Wannan tsirataswa ne Allah ya sa sanadiyarsa bayi za su tsira. To kaga dole ka girmama shi, ko wanda Allah ya girmama shi ba ka da zaɓi, matuƙar kana sa abin da ke wurin Allah, kai ma sai ka girmama shi. Allah ka saka wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da alkhairi. To har daga nan ba girma kawai na fatan baki da nuna cewa muna son shi ba, to sai an tashi an yi aiki akan abin da ya zo da shi. Shine malai ce wa nusrahu, sannan kuma ka taimake shi. Shi a karan kansa, a'a, shi a karan kansa ya riga ya gama cin nasara, bai bukatan taimakonka. Inna fatahna laka fathan mubina, wannan ta warware masa duk wani abin da dan adam ke nema duniya da lahira. Allah ta'ala ce mun maka buɗi buɗi mabayyani. Liyaghfir Allahu laka ma taqaddama min dhanbik, mun maka wannan buɗin dan mu gafarta maka abin da ya gabata na zunubanka. Me yasa aka ce na zunubanka? Suka ce kwantar masa da hankali ne, ba wai dan yayi zunubin ba. Ma'ana idan ma kana jin kaikayi a ranka kaman kayi ma Allah wani abu da ba daidai ba, to Allah ya baka garanti an yafe shi, ba shi kenan ba. To akwai gaba kuma ya ce wa mata akhara, Allah ya baka garanti ka saba da gangar idan ranka yana so, an yafe maka. Me yasa Allah ta'ala ya bashi wannan garanti din? Saboda an san zuciyan ba za ta taɓa yin saɓon ba ne, ta fi ƙarfin ƙasƙanci malam. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. To nusrahu, ka taimake shi. Wannan taimakon hayyan, yana raye, kamar da sai na Umar suka yi. Ka ji sahabi ya ce fidaka abi wa ummi ya Rasulallah, fansa ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, iyaye na fansa gare ka. Sayyidina Abubakar duk dukiyansa ya bayar, har sai da Allah ya jinjina ce allazi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al'a'la wala sawfa yarda. Allah ce sai na Abubakar kayi naka, mun gani ka ba da dukiya, mu kuma za mu ma kyautan da kai ɗin nan sai ka gane kai dan aljanna ne ba tare da haufi ba, shine wala sawfa yarda. To kaga wannan taimakonsa ne a raye. Su Khalid bin Walid, Saifullahi al-Maslul, su Mus'ab bin Umair wanda aka kashe suka yi shahada, su Hamza da sai da aka tsaga cikinsu sun ba da ransu fansa gare shuhada Uhud. Manzo Allah sallallahu alaihi ce zuruhum, in kun je Madina ku rinka kai musu ziyara, ina muku rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, babu wanda zai ziyarci mutanen Uhud sai Allah ya dawo musu da ransu sun amsa masa sallamansa har a tashi alkiyama. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kaga nusrahu, me ya haifar musu da wannan matsayi da daraja? Sun taimake shi, ma'ana sun taimaki da'awarsa. Hayyan, yana raye, sannan kuma wa mayyitan, haka nan bayan rasuwarsa. Kamar a yanzu halin da muke ciki, duk mai son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da gaske dole ya tashi taimaki sunnansa.
Ba shi da zaɓi in banda ya zauna da ahlus sunna, bai da zaɓi in banda ya ƙarar da ƙwanjinsa da ƙarfinsa da dukiyarsa da lokacinsa akan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana daga cikin taimakon da'awarsa bayan ba shi a doron ƙasa. Wannan yana daga cikin abin da shi ake auna gaskiyan imanin mutum da shi. To shine ma'anan an-nasihatu wa li rasulihi kenan. Aiki ne babba. Wa ihya'i sunnatihi, da raya sunnansa, raya abin da ya rayu a kai. Ba a san musulmi ya zama ɗan duniya fafa, ya zamto kawai ina ka fito lissafin duniya, me kake duniya. Wani fa har rayuwarsa ya furfura, ƙarfi ya ƙare, ya zo likita ya fara sa mai dokan abinci da abin sha da kaza, ka rinka kaza, ka rinka kaza, ka daina kaza. Duk ya karar da su ne wurin neman duniya. Addininsa yau da za ka ce ga yatsa na, nuna mun abin da kai ma sunnar ma'aikin Allah da lafiyanka ko da dukiyanka ko da iliminka ko da mulkinka ko da alfarmanka ko da sanayyanka ko da ƙarfinka, ina abin da yau da Allah zai ce kawo tukwici baka aljanna, guda nawa za ka nuna? Wani zai gaya ma digiri ɗinsa, zai gaya maka inda ya primary school, biography ɗinsa, ka je na kasan mun kaza, mun kaza, mun kaza, yana da kyau. Wani zai ce maka mu ɗan kasuwa ne, mun taso shekara ta kaza, muka fafata kaza, aka samu karayan arziki, muka koma kaza, ka san babu maraya sai rago. Yana jin izza yana faɗin wannan. Amma da zaka ce to sunnan annabin Allah fa me kai, sai ka ga mutum ya faɗi ba nauyi, sai ga mutum ya faɗi ba nauyi. Kuma bari ku ji, ba yanda zai Allah ya so bawa baya son annabi sallallahu alaihi wasallam, ba zai ba wurin ne kawai, ba zai yiwu ba. Kamar yadda ba yanda za a kafanka ta taka aljanna baka ba annabin Allah ba, babu, babu, yaudaran kai ne wannan. In dai kana nema abin da ke wurin Allah to ka bi shi. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma atakumur rasulu fakhudhu wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Haka Allah ya faɗa, ce kai ba ku bi ni ba har sai kun bi shi. Menene bin sa? A cikin sauƙi da daɗi, da abin da ya ma daɗi da wanda bai ma daɗi ba, da wanda kake jin an takura ma din, haka dai Ubangiji ya ce ka takuran ka zo in dai kana son rahama. In ko ka so kai tafiya ka gan zaka iya tsira in babu Allah, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Ya Allah kai mana guzuri na imani. Wa hiya sunnatihi, da raya sunnansa. Ta ya ake raya sunnansa? Yace bi ta'allumiha, ka koya, ka zamto kana da lokacin koyan addini. Wani bai da lokaci. Yanda muka zo yanzu mu zauna mu ware awa ɗayan nan mu yi karatu, a'a, wani wallahi mamakin mu yake yi. Wallahi kun nina muku rantsuwa da Allah, wani mamaki yake, wai ya za a yi mutum ya zo ya zauna wai awa ɗaya yana saurare ana faɗa mishi wani abu. Mu a university, muna university 2001, shekara 24 da suka wuce, wani lecturer da ya shigo ce ana san shi sosai lecturer nan, kuma har yanzu yana raye, ni na san shi. Ya yi lecturing a university da muka gama, ban so na faɗi. Yana shigo ya ce wai ku kenan ai ta ce muku Allah ya ce, Allah ya ce, ku me kuka ce? Sai aka fara hilin yo ana ihu kawai, shi ma ya wai ya shi ya Allah zai ci cewa ku ba ku ce ba. Dan musulmi gaba da baya, gaba da baya. Inna hadha lahuwal bala'ul mubin. In kana neman bala'i lamba ɗaya, wannan tana ciki. Allah ka yafe mishi. To shine anan sai malam ya kawo ke cewa a koyi sunnansa wa ta'limuha, kuma a koyar da ita. A yi haƙuri, a yi ta yi haka hanyar take. Idan an koya a koyar, iya abin da Allah ya sanar da kai ka sanar, ka sanar. Da'awa aikin kowa ne. Da'awa da kuke gani, kira zuwa ga Allah, aikin kowa ne. Malamai dai su ne suka fi kowa kaso mai gwaɓi a ciki, amma wai dan malamai suna da'awa bai sauke ma mai kuɗi da'awa ba, bai sauke ma ɗan siyasa ba, bai sauke ma ma'aikacin gwamnati ba, bai sauke ma har wanda yake shugaba ne ba. Jama'a muna fahimta ko? To na ji speaker bai ɗauke ba, za mu yi ci gaba kenan ko? Ai waji shine ce wal iktida'u bihi, da kuma koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fi aqwalihi, a cikin maganganunsa, a cikin maganganunsa, wa af'alihi, da aikace aikacensa. Ka tsaida ne? Mu je ko? Na'am. Wa af'alihi, da aikace aikacensa, wa muhabbatihi, da kuma san shi. Nasiha ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akwai muhabbatihi, san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa muhabbati atba'ihi, da kuma san mabiyansa. Idan aka ce wannan mabiyin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, to.
To ba ruwanka da ɗan ƙabila kaza ne, ko ɗan garinku ne, ko ɗan yarenku ne, ko ɗan uwanka ne, ko ba ɗan uwanka ba. In dai akwai uwantaka na addini, to shikenan, an samu abin da ake nema. To sai malaika gaban da ita ce ma gaban da muka tsaya kafin mu je hutun sallah. Ya ce wa nasihatu li a'immatil muslimin, sai kuma nasiha ga shugabannin musulmi. Abin da ake nufi da wannan shine i'anatuhum, a taimaka musu. Idan Allah ya sa kai alaka da shugabanni wanda suke na musulmi, shugabannin nan mun faɗa malamai ko wanda suke masu mulki na bai ɗaya, wanda suke da faɗa a ji a hukumance. Malai ce i'anatuhum, a taimake su, alama hamalul qiyamu bihi, akan abin da suka ɗauki nauyin tsayuwa da shi na shugabanci. Wannan ko shi ma yana faruwa ne, malam ya ce wa tanbihuhum, ta hanyar ya zamto kuma ana faɗakar da su indal ghaflati, yayin da suka gafala. To mu kuma yanzu matsalar guda biyu suke faruwa. Na farko, waɗanda su ne ya dace su faɗakar da su ɗin kuma ba sa faɗakar da su. Ɗaya kenan. Na biyu, su kuma ɗin ba sa son duk wanda zai gaya musu gaskiya. Wannan abu guda biyu sun halaka mu. Duk wanda zai je ya iya faɗa ma shugaba gaskiya, to za ka ga ba a so ko kusanci da shi yayi. Kaulan amala, a magance ba za a bari ya ji abin da ake faɗi ba, za a datse, za a nuna mai abin ya wadatar kaza. Kai ko wani abu ya je tada mai da hankali na saban Allah, in ya zo sai an samu wanda zai ja masa aya ya gyara masa cewa ai ku ba ku a cikin ranka daɗe, kuna da uzuri wurin Allah. Kuma sai mutum ya je kabari ya gaba haka abin yake ba. Wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Sannan su kuma shugabannin ba su so a gaya musu gaskiya. Idan za ka faɗa za su toshe ka, za su yi kaza. In ma sun kula kana da yawan faɗin abin da yake haka ya kamata, to sai an nemi hanyar da ko a ɓata mutuncin da kake takama da shi, ko a ɗore ka, ko a kashe mutum. Duk shine hanyoyin da suke bi. To amma abu ɗaya da suka manta shine inda suka sa mutum ya je, su ma za su zo. Kuma wanda zai hukunci ba ɗan adam ba ne, shine Allah. To me kuma za ku gaya ma Allah a wannan ranar shi ta kuma? Haka babu abin faɗi. To yana daga cikin nasiha ga shugabanni a faɗakar da su abin da suka gafala. Duk wanda ya gaya maka gaskiya masoyinka ne, ko da ya yi kuskure wurin faɗa maka gaskiyan, ka ɗauki daidan ka ƙyale shi da kuskuren shi. Wa saddu khillatihim inda alhafwa, da kuma toshe tuɓa-tuɓansu, kurakuran da suke yayin kifewa. Ba a so shugaba mutuncinsa ya ɓare ya watse a idan mutane, saboda idan haka ya faru to al'umma gaba ɗaya za ta rasa direction. Kun fahimta? Idan aka samu shugaba ya yi kuskure, to yana da kyau a tsare mutuncinsa da martabansa, sai a nuna masa kuskuren a bayan fage. Amma idan aka zo aka aibanta shi a bainan jama'a, aka yi raga-raga da shi, aka tashe shi aiki, to abin da zai faru shine al'umman za ta rasa jagora. Saboda koya yake shi ma sai kaga yana da tasiri da wasu mabiya wanda suke yin ra'ayinsa. Ana cire shi ko aka walakanta shi aka sa wani, to su kuma waɗancan za zama 'yan adawa, shi ma wannan zai fuskanci matsala ta wurinsu. Kun gane magana? To amma da za a do a ginu akan al'umman aka mai da hankali a kanta, da kuma su shugabanni a faɗakar da su abin da shi Allah yake so, to za ka ga an zo lokacin da Allah sa ka samu na ƙwarai, sai abin ya miƙe, sai abin ya miƙe. To aiki ne dai mai yawa, wanda kuma kowa yana da gudunmuwan da zai bayar. Wa jam'ul kalimati alaihim, sannan kuma ana daga cikin nasiha gare su shine a haɗa kalma a gare su, shine ya zamto cewa duk abin da zai sa wani ya musu tawaye, kar ka shiga cikin masu ziga a yi musu tawaye din. Kun fahimci wannan magana? To amma mu babban matsalan da musamman a ƙasarmu muke samu shine su shugabannin su suke haifar da abin da ke sa dole a yi musu haka, dole a yi musu haka. Mutum ne yaro ya taso mara mutunci, mara shi albarka cikin al'umma, ya kashe wane, ya kashe wane. Yanzu jiya a garin Zaria wani yaro da wani rashin mutunci ya yi ma wani malamin addini, din da ya raina kanshi, tun da ya zo ya roƙa da kansa kafin gari ya waye, da ya ga rashin mutunci, da ya gane shi ƙaramin ɗan iska ne, da ya gane zafin kansa na ƙarya ne, da ya gane cewan nashi ƙarya ne, na gasken ustazai ne. Wallahi al'azim, shi yana yi don duniya ne, mu ko muna yi da addini ne malam. Kuma ba wanda ya sai tare mu muka yadda abu addini ne, wallahi ba wanda zai tare mu.
Wallahi tallahi ba wanda zai tare mu. Duk abin da muka gamsu addini ne, to sai dai ta warware ko ta waraye kawai, kowa ya ɗau matsayinsa. To shine mutu yaro ne fa malam, ya kashe rai fa sun fi biyar fa unguwansu fa, ba a waje fa, rayuka. Wallahi al'azim, haka yake sa a je a ɗauko yarinya a gidan ubanta ya zo ya raping ɗinta, ya lalata da ita, sannan a maida mai da ita. To wannan yaron kun san cewan aure ya yi, bai wuce sabe kai sati ɗaya ba, wai aka bashi hadda 'yan sanda da jami'an tsaro, wai suka ɗauko mai amaryar da ya aura ka kai masa ɗaki. To wannan shugaban daidai wannan ta ina ne wai zaka ce a zo a bi shi? Ina alfarman Allah shi a wurin shi? Duk shugaba zai samu alfarma ne in ya mutunta addininmu. Ita ce ka'ida jama'a, ku sani kuma ku rayu akan wannan. Duk wanda zai zo a yi muku kwalta, a yi muku titi, na rantse da Allah Amerika ma sun fi ku, amma duk kafirai ne kuma jahannama za su tafi arnansu. Baka bukatan titi da kwalta ana rusa maka addini. Me za su yi mana? A bar mu a ƙauye, a bar mu da tauhidinmu, ya fi mana alkhairi. To amma mutum ya zo sai ka ga duk abin da za a ce wannan ba shi ce a raya sunna annabin Allah ba, to wallahi bokayensu sun fi malaman da ke cewa ai bar kaza a gyara kaza daraja a wurinsu. Abin da za a yi ma boka a daji malam, wallahi malaman addini 100 ba za a yi musu a irin 'yan siyasan da muke da su yanzu ba, a irin siyasan da muke da shi. Kuma abin da muke cewa fa za fa mi magana, wallahi za mu yi magana. Duk wanda ke tsammanin za mu shiru ya yaudari kansa, ya yaudari kanshi. Ba mai ci da mu, ba mai shayar da mu, ba wanda ya sai kashe mu lokacin mu bai yi ba. Kuma lokacin mu yayi a ranar za mu mutu, ko ka kashe mu ko baka kashe mu ba. Saboda haka mu alkawarin mu da Allah shine za mu fahimtar da al'umma addinin annabinsa. Faqdi ma anta qadin, innama taqdi hadhihi alhayat ad-dunya. In ka ga dama ka kashe mu, in ka ga dama ka daure mu, in ka ga dama ka yi duk abin da za ka yi, amma mun san za mu gaban Allah kuma kowa zai faɗi dalilinsa, zai faɗi dalilinsa. Shugabanninmu sai sun ji tsoron Allah a cikin abin da suke, sai sun ji tsoron Allah a cikin abin da suke. Mu ba mu da alaƙar da muke iya gaya musu gaskiya mu da su, shi yasa muke faɗi daga nan saboda saƙon ya je musu. Tunda duk abin da muke an tabbatar mana ana taskacewa, ana bibiyan mu, duk an sa jami'an tsaro a jikin mu, su zo mu tafi tare da mala'iku. Dama kuka gan mu kafin ku, mala'iku na tare da mu, ku yi ta tafiya. Amma ku ji tsoron Allah, abin da ba mu faɗi ba kar ku ce mun faɗa, wanda ko muka faɗa kar ku rage mana ko harafi ɗaya, ku faɗe shi yanda yake, don mun yi imani da shi ne sa muka faɗi. Ku zo mu tafi, ku yi ta tayi, ku yi ta tayi. Amma wallahi duk wanda zai ci mutuncin addini, babu wani alfarman da malami na Allah zai masa, babu ita, babu ita. To da haka muna kira shugabanni su duba da idan basira, su dawo ma kansu da mutunci, su dawo ma kansu da mutunci, za su yi daraja a wurin Allah. Daga cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce za a yi musu inuwa da al'arshi ranar alkiyama akwai imamun adil, shugaba mai adalci. In kai wannan ka tsira, al'ummanka za su soka. Shugabanni nawa aka yi kaga mutane na kuka suna roƙa musu gafara? Nawa aka yi? Suna da yawa. To kai irin waɗannan ba su ya kamata zama role model ɗinka ba? Ba su ya kamata ku duba ba? Amma mutum ya zo ya zalunci mutane, ko mutane 'yan ta'adda, baƙaƙen 'yan ta'adda. Wannan fa maganar da nake gaya muku, jiya war haka ina Zaria ina lecture, na yi lecture a garin Zaria war haka a Al-Islah Foundation. Mutane ne ba za su yi ƙasa da 1000 ba a wurin lecture nan. Wai yaro ya zo, yaro fa guda ɗaya yake gaya ma ɗaya daga cikin malamai da muke da'awa tare da shi, wanda khariji ne Jami'atul Islamiyya ta Madina, wai yake gaya mai a gabansa zai kashe shi. Yaro ɗaya ba, yaro ɗaya. Kuma duk 'yan siyasa ne suka ɗore mai gindi suke sa shi wannan aiki. To mu abin da muke gaya ma 'yan siyasa, faɗan ku da addini fa ba za ku ci nasara ba. Wallahi tallahi duk wanda zai rikici to kai da addini. Kuma kun fi ni sanin abin da nake faɗi, kun fi ni sani. Muna kira ga musamman matasan mu du'at, team ɗin mu kam na yaƙan ku za ta fara aiki. Eh ƙwarai, a ba makawa, ai ba mu da zaɓi, a ba mu da zaɓi. In dai za ku fito, wallahi za mu fito da yaddan Allah. In dai za ku buɗa, za mu buɗa kawai. Duk abin da zai faru ya daɗe bai faru ba. Amma in dai za a zo wai addini za a yi ma wannan walakancin, na rantse da ubangijin Ka'aba, gara in mutu in koma kabari ya fi min sauƙi. In dai wai sunna annabi a taka sunna annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi gara in mutu.
To me izza a doron ƙasa? Me izza? Me amfaninka a doron ƙasa a wulaƙanta addinin annabin Allah? To me amfaninka? To me kake yi a duniya? Me kake yi? So da haka duk wanda zai yi, ya bi a hankali da addini. Mu ba ruwanmu da duniyancinku. Ba mu taɓa magana akan wani abu da ya shafi duniyanku ba, ba mu taɓa yi ba. Ku yi sata, ku yi duk abin da za ku yi, ba abin da ya shafe mu, ku da Ubangijinku. Amma in dai za ka shiga hurumin addini, to mu fan Allah ya yadda sai dai mu ce rabbana afriq alaina sabara wa thabbit aqdamana wansurna alal qaumil kafirin. Wannan ba daidai ba ne. Ko arna ba sa ma musulmi irin abin da wasu musulman suke yi. Yaro dan ta'adda mara mutunci malam, wai har ya zo ya kalli malamin addini ya ce zai kashe shi. To Allah ya taimake shi, kuma kuma kanku alam na shara da kuka tura shi da kanshi ya kai kanshi police station yake ba da haƙuri yana roƙon gafara. Amma wallahi duk da haka mun sa masa question mark, kuma muna jiran shi. Duk da haka wallahi mun sa mai alaman tambaya, kuma mun muku alƙawari in har zai taɓa wani, dambunsa ba zai ganu ba. Da shi da duk waɗanda kuke ji za ku tara, da yaddan Allah wallahi ba za ku tare mu ba, kuma sai mun muku illa kaɗan. Kuma kuka gani me muka yi muku? Me alaƙar mu da ku dan mun ce haza halalun wa haza haramun? Bindiga muka ɗaga? Littafi ne fa a gabanmu, littafi ne fa a gabanmu. Abinda Allah ya ce ne ba ku san ji? Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai shine kuke faɗa da shi? Ka kawai ka batta a haka. Ai suna da shirin su, suna da shirin su, suna da plans su irin nasu. Dama a cikin abin da muka sani akwai matakai da yawa: akwai na kashewa, akwai na ɗaurewa, akwai na sharri, akwai na ƙazafi, akwai na yaudara, duk suna nan. Eh, akwai na yan iska. To yanzu sunna yan guguwa gare ta, an daina wannan yayin. A da ne aka yi, a da ne aka yi, a da ne aka yi. Wallahi mu ba wanda za mu ba haƙuri kuma in tarin caɓe babu, ba wanda za mu ba haƙuri, ba wanda za a ba haƙuri. Kuma cikinmu za ku dawo, za ku ga yadda za ta kasance. Yayi ka je kai duk abin da za ka yi, za ka dawo kuma za ka gani. Wallahi malam, ni na da fahimta an kusa lokacin da wani in ya mutu ko sallan gawan shekar aje a bar shi da a bar mugu ya riɓe, ka gani. Ku tarwatsa kowa ya ɗoyi a layi da ƙyar a samu wanda za su rufe shi. Duk an da aka yi ma ɗaya haka, gobe ya guje ku, ko ya je can ya mutu cikin arna a Ingila ko a Amurka ko a Italy, inda ko kiran sallah ba zai ji ba. Dama su ya fifita, sai su zauna tare. Eh, shikenan, shikenan. Allah ka shiryar da al'ummanmu. E, wannan fa shine karatu jama'a. Inda za a zo ne a ji aya a fassara babu waɗannan bayanan gaba ɗaya, ba za a canza rayuwar mutane ba, saboda abin da dama kunnuwan su ke ji ne. Sai an gaya musu ya aiki da abin yake, ya aiki da abin yake. Allah ka shiryar da mu, Allah kuma ka kiyaye mu da kiyayewanka. To shine malam duk da ya kawo waɗannan sai ce wa nasihat li'amatul muslimin shine wanda muka faɗa ko wa jam'ul kalimati alaihim shine gabar, ita ce gabar da muke tara kalma a gare su. To zaka tara kalma ne akan mutumin da ya san mutuncin kansa, ai wanda ya san ya kamata. Amma mutumin da yake watsatse mara shi albarka, mai kuma zaka je kai ka tara mutane a kansa? Ba zai yiwu ba. Wa raddul qulubin nafizati ilaihi annafiratu ilaihi, da mai da zukatan da suka tsere suka watse ga barin shi, a ƙoƙari su fahimci muhimmancin shugabancin yana da kyau. Wa min a'zami nasihatihim, daga cikin mafi girman nasihan da ake ma shugabanni, daf'uhum an zulm, shine a tunkuɗe su ga barin zalunci, kar a ba su su zalunci, billati hiya ahsan, amma ya zamto tunkuɗewa ne da abin da yake mafi kyawu, shine ya zamto da dalili na ayoyi da hadisai wanda suka nuna rashin kyawun abin da suke yi. Wa nasihati li ammatil muslimin, sannan sai nasiha ga gama garin musulmi. Malai ce irshaduhum, shine a nuna su waɗanda ba shugabanni ba kenan, ka nuna su li masalihihim, zuwa ga abin da yake gyara ne, fi akhiratihim, a lahiransu, abin da yake maslaha ne na lahiransu, wa duniyahum, da duniyansu baki ɗaya. Ita ce dai da'awa ɗin. Wa kaffil adha anhum, sannan ka kame gabarin cutar da su, kai kar ka cutar da su. Fata'allumuhum, dan ya zamto kana koyar da su ma yajhalunahu, abin da suka jahilta ba su sani ba, min dinihim, a addinin su. Wa yu'inuhum, sannan mutum ya taimake su, alaihi, akan addinin, bil qawli wal fi'li, a furuci ko a aiki. Wa sutur auratihim, da kuma suturta ɓoye abin da yake aibi ne na rayuwansu. Wa saddu khallatihim, da kuma Ɓoye ko toshe kurakuran da suka yi, wa daf'ul mudari anhum, da tunkuɗa duk wani abu da zai cutar da su gabarinsu. Wa jalbil manafi'i lahum, sannan kuma kai ƙoƙari ka jawo ma al'umma musulmi duk abin da zai amfane su. Wa amruhum bil ma'ruf, sannan ka umurce su da abu mai kyau wanda shari'a ta ce mai kyau ne. Wa nahyum anil munkar, ka kuma hane su da abin da Allah ya hani ya ce mara kyau ne. Wannan shi ma idan ka tashi koyar da su, ya zamto bi rifqin, ka yi shi da taushin magana, wa ikhlasin, da kuma yi domin Allah, wa shafaqati alaihim, da kuma tausayi a gare su, saboda ba za ka so al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya je wuta ba. Wa tawqiri kabirihim, kuma ya zamto kana girmama babba a cikin su. Wa rahmatu saghirihim, da kuma jin kai da tausayin wanda yake ƙarami ne a ciki. Wa takhalluqum bil mau'izati hasana, sannan ka rinka kiransu da wa'azi wanda yake mai kyawu, shine zamto wa'azi na ilimi da kuma bi sannu a hankali. Wa tarku ghashihim wa hasadihim, sannan kuma ka bar yi musu kyashi, kana jin baka son wani abu na alkhairi ya same su, da kuma ka bari musu hasada. Kar ka ga wani musulmi da ni'ima ka rinka fatan ta gushe ko da kai ba za ka samu ba, shine hasada. Wa an yuhibba lahum ma yuhibbu li nafsihi, yana daga cikin mutum ya so masu musu al'umma musulmi abin da ya so ma kansa, amma min alkhairi, na daga alkhairi. Wa yakrahu lahum ma yakrahu li nafsihi, sannan ya ki ya same su duk abin da shi ma yake kyamata a ce ya same shi, min almakruhi, na daga abin da ransa baya so. Wa dhabbu an amwalihim, sannan ka bayar da kariya ga dukiyar musulmi, kakka bari dukiya a lalata ta dan ba naka ba ne, matukan na musulmi ne. Wa aradihim, haka nan mutuncinsu, dinda kaga ana cin mutuncin dan uwanka musulmi, ka tsare masa mutuncinsa, ko da abin da ake faɗi gaskiya ne, ka hana mutane faɗi, sannan shi kai masa nasiha ta bayan fage, kaga ka gyara. Amma ka bari aka ci masa mutunci, ba maki akwai wasu rataye da shi, ko surukai ko 'ya'ya, wanda idan mutuncinsa ya taɓu, to su ma kuma sun shiga cikin taɓuwan, duk da ba laifinsu ba ne. To na buƙatar tsare mutuncin musulmi. Wa ghairi zalika, da ma wasu wanda abubuwan da mu ambata ba, in ji malam, min ahwalihim, na daga ɗabi'un musulmi, bil qawli, wanda sukan yi shi a magance, wal fi'li, ko a aikace. Wa hathuhum, sannan ka kwadaitar da musulmi, ala takhalluqi, yayi ƙoƙari ya ɗabi'antu, bi jami'i ma zakarnahu, na dukkan abin da muka faɗa a baya, min anwa'in nasiha, na nau'ukan nasiha, tun daga lillahi wa likitabihi wa li rasulihi kenan. Wa tanshitu himamihim, sannan ka motsa ƙoƙarin su, ka motsa ƙoƙarin musulmi, ka zaburar da su ila ta'ati, su yi ma Allah biyayya. Wannan aikin musulmi ne, ka zaburar da mutane su bi Allah. Ya ayyuhan nabi harridil mu'minin, ko ka harraka muminai su yunkura. Wa qad kana fi salafi, ya kasance a tarihi an samu daga cikin magabata na ƙwarai, rahimahumullah, Allah ya musu rahama, an samu mutumin da man tablugha bihi nasiha, wanda zaka ga saboda isar da nasiha da yake yi da yi ma mutane wa'azi, wannan matsayin na kira zuwa ga Allah sai da ya kai shi ilal idrar, an rinka cutar da shi, bi duniyahu, a gidan duniyansa. Wannan ya ce a magabata, har yau ma abin haka yake. Ko a ofis ne ka ce za ka yi gaskiya, sai ka ga wata letan transfer mai da kai ƙauyen da ba wutar lantarki, shikenan. Malaminmu Dr. Jalo Jalingo, mun tattauna da shi a nan studio ɗinmu. Daga cikin abin da ya sa bai aikin gwamnati ba, jihar Taraba da ya taso, wannan kariyar da yake ma musulmi, har an ɗauke shi aiki, aka je aka sauke ɗaukan aikin, aka ƙwace aikin, aka abin nan, duka saboda wannan. Kuma ya yadda ya rayu a haka saboda al'ummansa. To haka ake so da ni da kai duk mu kasance, duk mu kasance. Inda zan so maka alkhairi ka so mun, ba za a samu sauran mutanen banza ba, ba za a samu sauran azzalumai ba, za a samu sauran mugaye ba. Ya Allah, kai mana tsari kuma ka datar da mu. Lokacin ya ja, sai mu tsaya a nan, shi yasa na dan karisa da sauri. Insha Allah za mu tashi a gaba ta 7 a ranar Alhamis mai zuwa. Nawa ga wata ne, shek? Na ok, eh, muna da insha Allah za mu yi karatu, insha Allah muna tare. Sai Allah kai mu mako mai zuwa insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sami tarayya alada. Wanda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.